Billahi samiul alim minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara minhu jami'u ala alihi qadarihi wal miqdaril azim. Shanai da ainihin malamai da sharifai al'ummar baki ɗaya. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka yan uwa a masu bibiyan mu a wannan channel mai tarin albarka a na faɗin duniya, channel na wana wato Taskar Asirai Malam TV. Ina gaida kowa da kowa, musamman masu ƙoƙarin bibiyan mu da kuma ɗaukan suruka da muke bayarwa fi sabilillahi, suke amfani da shi suke samun natija. To muna jin daɗi sosai wallahi. Daman buƙatar mu duk sirri da muka bayar, to kar ya zamana an ajiye shi, a ɗauka a aikata. Ƙwarai kuwa. Sannan a channel nan ba a manta ba mun kawo abubuwa da dama na amfanuwan al'umman annabi a dangance da asirai daban-daban, magunguna daban-daban. Har muka ɗan koyar da buge-bugen hisabi da kuma bincike ta hisabi da taramlu duka da dai gwargwado, da bincike da casbi, da bincike da basmala, duk wannan mun koyar. Ba mu taɓa kawo bayani abin da ya shafi wato hatimai ba ko surukan hatimai zalla. To da izinin Allah ta'ala za mu na ɗan kawo shi saboda yana da matuƙar tasiri da amfani sosai. A wannan suruka na hatimai wanda na ciccire su da hannuna kuma na bayar aka jarraba, ni ma na jarraba yayi, insha Allahu zan na kawo muku su. Suna da sauƙin aiki kuma duk sirrin da aka kawo a yi ƙoƙari ana jarrabawa. Za mu fara da wannan sirri na hatimai guda biyu da kuke gani yanzu. Wannan hatimi mukammasi mai rijiya a tsakiyan nan, hatimin ƙur'ani ne ƙafa 500. Waton ƙur'ani izu 60 gaba ɗaya aka nanarkar a sau 500 na zuba wannan mukammasi. To yana da tasirin gaske a wajen jalabi da dafa'i da ifɗali, duk wanda zai yi amfani da shi. Ana rubuta hatimin ƙafa 5, sai a sa buƙata a tsakiyan hatimin a wanke a sha. To haka ake yi. Sannan in mutum ba zai iya rubuta ƙafa 5 ba, to kullum yana iya rubuta ƙafa ɗaya tak, sai ya sa buƙatan shi a ciki ya wanke ya sha zuwa kwana 5. In ma ƙafa 5 ɗin ne, kullum za na rubuta a sha har tsawon kwana 5. To lallai za a yi mamaki sosai. Sannan bayan haka wannan hatimi kuma na biyu na ɓangaren hannun hagu kenan. Shi ma hatimi ne na alam nashara, murabbahi na alam nashara. Yana da matuƙar tasiri wajen samun alkhairai da farin jini da ɗaukaka. Duk wani ma buƙata da ake da shi kawai ana rubuta shi ƙafa 4, sai a yi niyan buƙata, sai a wanke a sha. Wajen sha kenan za a yi niyan abin da ake da buƙata, in farin jini ne, in soyayyan wata ne, in wato samun kuɗi ne, da dai abin da ake da buƙata. Sai a shanye rubutu. To shi ana maimaita aikin zuwa kwana 4 ko kwana 8 ko kwana 12. Lallai za a yi mamaki sosai. Waɗannan ba surukan wasa ba ne ‘yan uwa, duk wanda Allah ya ba shi iko ya jarraba ya gani, zai mana addu'a da fatan alkhairi. Kuma kada a manta da abin da muke saidawa da ya shafi sabulun jalfu, wanda yana warware asiri kowane iri. Mun sha bayaninsa. Akwai wato zobuna ingantattu, akwai magunguna daban-daban da muke harhaɗa na cututtuka da kuma na ni'ima da na matsalan ma'aurata kenan, duka insha Allahu akwai su. Kuma duk inda mutum yake insha Allahu ta'ala ya saya muna aika mai. Tunda an saya da dama shi ma a aika, ba wani sabon abu ba ne insha Allahu ta'ala. To a nan za mu dakata. In yau ne farkon zuwanka wannan channel mai tarin albarka, ka danna mana alaman subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. A yi sharing da liking, Domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal.